Tarkashi yanzu yanzu an buƙaci Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, da ya shiga tsakanin Kwankwaso da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a yanzu. Kasancewar dai Abdullahi Umar Gandujen wato yana fuskantar tuhume-tuhume daga jihar Kano, wanda a jiya ma aka sanar da cewa an dakatar da Abdullahi Umar Gandujen daga cikin jam'iyyar ta APC. Yanzu haka dai za a iya cewa wasu jigajigai na kallon cewa babban hanya mafi sauƙi ita ce wato ta samun sasanci tsakanin wato Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ana kallon cewa rikita-rikitar siyasar da ke faruwa tsakaninsa da gabar siyasa ita ce kusan ummul aba'isin rikita jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu wanda za mu kawo sharhi dangane da rikicin da ke faruwa na gabar siyasa tsakanin Kwankwaso da wato ma'ana takwaransa Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu haka dai wata ƙungiya ta yi kiran Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan yayi nazari da kuma wato shiga tsakanin Kwankwason da wato Ganduje. Rikicin siyasa dai ya shafi magoya bayan da kuma ɓangaren Gandujiya da kuma NNPP wato Kwankwasiya, wanda hakan ne ya ƙara wato hura wutar rikici da yanzu haka take ci gaba da ciye shi, inda za a iya cewa ɓangarorin guda biyu dai ba a ga maciji da juna, kowa neman sa'ar kowa yake, wanda hakan kuma za a iya cewa na iya kai siyasar ta koma wato koma baya da kuma wato zame wa matasa wata hanya ta gaba. Yanzu haka dai ƙungiyar ta kira Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, kan shiga tsakanin Kwankwason da Ganduje. An yi ittifaƙin cewa dai ba don irin wannan adawa ba da kuma kasancewar wato Ganduje shugaban jam'iyyar APC, wato da yanzu haka dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwason da tawagarsa suna APC. An dai hasashen cewa matuƙar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai shiga wannan lamari ba, siyasar na iya ƙara ɗaukar zafi zuwa 2027 kuma tana iya kai shi ga rasa kujerarsa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da rikita-rikitar da ta daɗe tana faruwa tsakanin 'yan siyasar guda biyu. Dai ba ku manta ba, shekarun baya sun taɓa kasancewa ƙarƙashin jam'iyya ɗaya kuma sun mulki jihar Kano tsawon shekara 8.